Jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Mu Tattauna Podcast Series. Shirin Mu Tattauna Podcast Series shiri ne wanda yake zuwa da kafar sada zumunta ta Balansi Africa, inda muke tattauna da mashahuran mutane, musamman ma abubuwan da suka shafi addinin mu, al'adunmu da dai sauransu. Sunana Balarabe Uba Abdullahi, wanda na shirya kuma nake gabatarwa. A yau shirin namu ya yi babban bakunci, inda muka kamo wani bawan Allah, amma za mu so a ce ya gaya mana da cikakken sunansa da kuma tarihinsa. Baƙonmu, barka da shigowa cikin wannan fili.
Barka da Balance.
Da farko za mu so mu san menene cikakken sunanka.
To, sunana Isiyaku H Yahaya, amma an fi sani na da Isiyaku Magic.
Isiyaku Magic. Eh, lalle kana yin magic ɗin. To, me ake yi, yaya mai takaitaccen tarihinka?
An haife ni a Brigade Gama. Na yi makaranta a Gama Tudu. Daga nan na tafi KTC. Allah cikin ikonsa, saboda matsalolin rayuwa ban ƙarasa KTC ba, na ƙarasa a Dawakin Tofa Secondary School, Arabic Secondary School.
na yau da gobe,
Daga nan kuma na tafi Audu Bako, na karanci likitan dabbobi, na samu diploma a nan.
Masha Allah. To, so Isiyaku Magic, a wannan lokaci da muke ciki, me ake yi a yanzu?
To Balansi, akwai abubuwa da yawa da nake yi. Na farko muna ɗan harkar fina-finai ɗin nan. Dan na yi producing wajen fim 10 haka. Akwai wanda suka je sinima.
Ka yi nisa sosai.
Sannan muna harkar wasan ƙwallo. Ina ɗaya daga cikin legend wanda suka je Turai, suka zo suka ɗan yi balabalansu a nan gida Najeriya, irin manyan club ɗin nan. Yanzu haka muna da team ɗinmu wanda ake kira Legend. Sannan kuma ni ne mai magana da yawun gidan damben jihar Kano.
Eh, gidan dambe fa kake magana?
Gidan damben jihar Kano.
Malam Isiyaku Magic, kana magana gidan dambe. Ka ce abubuwan dai da dama kenan kake yin su. To, mu dawo maganar fitan gidan damben. Idan kai magana gidan dambe, kana tunanin cewa kamar ni yanzu, ko kuma ni ina ganin yanzu da na ci na ƙoshi, ni ma zan iya shiga gidan damben kenan? Kuma in na shiga, ya ta ƙarki da ni?
Eh to Balansi, ka san shi ita wannan harka ta dambe akwai 'yan gado, asalin 'yan gado.
Wato kan inheriting ɗin su suka sun yi gado daga iyayensu.
Sun gada daga iyayensu. Akwai kuma wa'anda suka hau kawai kai tsaye.
Kai tsaye kenan.
Kai tsaye.
Kamar ni kenan zan shiga kai tsaye kenan.
Yawancinsu ma wanda suka yi kai tsayen, alaƙar su ce da 'yan damben Tun suna bin su suna yara har su zo su shiga ɗan damben, su shiga damben.
ta sa su.
Yanzu misali kamar kai da kake cewa za ka yi Za ka ganka ƙato da sauransu.
Yau na shiga. Ni fa da wasa nake
Amma ɗan ƙaramin yaro sai ya make ka.
Kai.
Eh, saboda ba mamaki ka san bayan iyawa ɗin akwai kuma wasu kulumboto da ba za a rasa a cikin harkar ita damben ba. Ba a rasa kulumboto da cikin harkar.
To, a jihar Kano na ga ana yin dambe, ko kuma in ce jihar Kano kamar tana ɗaya daga cikin gurare wanda suke yin damben nan. Ko akwai wani ƙasashe da wannan damben ake yin sa baya ga jihar Kano?
Wato idan ka ɗauko tarihin damben, ba a Kano aka fara yin sa ba. Amma a yanzu duniyar ta yanzu, idan ma so kake so kai suna, to wallahi tala sai ka zo jihar Kano.
Wato kan Kano ta ƙwace duk wannan abu.
Ta ƙwace, saboda a Kano ake damben sarauta. Duk wanda ya zo ya ci wannan takobi ta sarauta wanda gidan sarauta yake barwa, to shine sarkin dambe duk Najeriya.
Kai.
Duk Najeriya shine Shi yake wakiltar wannan sarkin wanda ya ɗauka a Kano kenan.
Yake wakiltar.
To kaga kenan idan kai la'akari ma da iya wannan sarautar kenan, ita jihar Kano kaga ta ciri tuta kenan a harkar dambe.
An da dai gadan wannan, gadan wannan dai. Dan ba ne wanda Sango mai yana kai jahilan farmakai. Gadan wannan dai, gadan wannan dai. Sango har yanzu shi yake kai dambe. An da ai kullum mai bakar rigima.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kun ji da tattauna mu ta kasance tsakanina da Isiyaku Magic, wanda yake gaya mana gidan dambe. Wanda idan aka zo aka yi dambe, Har gidan sarauta suka ɗauki takobi suka baka, to fa kai ne shugaban duka 'yan damben Najeriya. Isiyaku Magic, akwai wata tambaya da nake so na yi. Akwai mutumin da za ga ya ɗaura jikinsa, ya sa wani abu ya ɗaure ya ɗaure. Shin me a cikin wannan abu? Bayan nan, in wannan naushin da ake haka da mutum ake cewa mutum ya mutu, ko shin da gaske ne wannan mutuwa gaske ce ko dai shi da fim ne shi ma?
To Balansi, wannan tambayar da kai mun na ji daɗin ta. Ana mutuwa, amma tun da na fara zuwa gidan damben jihar Kano ban ga an mutum ba, amma kuma ana mutuwa. Akwai wani yaro da aka ina ji a Lagos ne ko a ƙasar Inyamuran nan ne, shi da aka dake shi gaskiya ya mutu har lahira. To amma kanwan mutuwar da ake yi a gabana, Balansi, idan aka maki mutum, wallahi sai an yi minti 30 wani ana so ma ya dawo bai dawo ba.
Akwai kanwata. Kai. Ya suma.
Ya suma. Sai an yi wani kulumboto ma, shi misali wanda ya daki ɗan damban, ɗan damban ya tafi ƙasa, aka zo ake ta treatment ɗin shi irin ya dawo hankalinsa.
Ya dawo hankalinsa.
Ya ma dawo saboda ya mutum.
Ya tashi.
Ya tashin, sai an ja gashinsa, sai an yi abubuwa wanda ka san dai irin a ce mutum in ya suma zai iya dawowa. Sannan sai a sa shi kuma wanda ya yi dukan ya yi sauri ya kwance hannunsa, saboda ba mamaki ai Kulumbotan, ka san ba a rasa, tunda mai sana'a su ce, ba za su rasa kulumbotan da ya sa suka yi dukan mutum ya suma ba.
Kulumbotan. Tashin hankali.
Wallahi Balansi, duk da yake muna cikin harkokin, hankali na ya sha tashi. Sai a yi minti 30.
Gidan ya ruɗe.
Duk wani abu da ka sani ana ja. Mana ma nan kafar yaɗa labarai ce da ga maka wasu abubuwa ma ana ja.
A ba ka faɗa ba.
Saboda mutum ya dawo.
Ba ka faɗa.
To kaga kanwan mutuwa ce.
Gaskiya.
Kanwan mutuwa ce. An fi wannan suman akan mutuwar. Ana mutuwar, amma zaka tadda mutuwar ba da yawa ba gaskiya. Eh, amma ana suma.
To lalle Isiyaku Lalle.
Eh, saboda akwai zarci. Yanzu da a cikin misalai ma, idan ina so in maka misali in koma baya, shi wannan harka ta dambe, ka bar 'yan dambe kawai su damban su, saboda wani abu ne mai wahala. Zan yi misali, bari in kama suna, kama akwai Mai Takwasara, wanda yana ɗaya daga cikin manyan 'yan dambe da yanzu ko ka ƙi ko ka so, dole ka ce Mai Takwasara shine na ɗaya, Ali Kanin Bello shine na biyu. Zaka tada ma Ali Kanin Bello ai rungujejen ƙato ne.
Ƙato ne kenan.
Ƙato ne.
Giant.
Amma Mai Takwasara kuma siriri ne dogo.
Amma Saboda ƙarfinsa.
Amma Mai Takwasara sai ya buge shi. Eh, sai kwanan nan ma da Ali Kanin Bello ya samo shi, yake kakkashe shi, yake rama kisoshin da ya mai. Akwai kuma damban da na kalla, wanda na kalli damban aka haɗa shi Mai Takwasara da Shagon Ɗan Bature na Kulkul. Mai Takwasara ya dake shi aka, wallahi Ɗan Bature ya kai shekara 1 bai damba ba.
Shekara guda.
Kuma shi Mai Takwasaran ba za ka taɓa ganin shi da laya ko wasu Surkulle ko wani abu ba.
Wani abu dai.
Ɗan Baturen da kansa yake gaya min bayan ya yi wata 5 bai damban ba. Na ce, "Ya baka yin dambe?" Ya ce, "Wallahi Magic, tun damban da muka yi da Mai Takwasara ya dake ni, shine gaba ɗaya nan ɓangaren na har ƙafata ba ta aiki, sai da ya yi shekara."
Ka ce da ya ji wuta. Subhanallahi.
Kuma Balansi, bari in gaya maka wani abu mamaki da su 'yan dambe. Bayan ya warke ɗin fa, sai Mai Takwasaran ya dawo kwanan nan kenan, ya zo gidan damben jihar Kano. Sai aka ce, "To waye zai damba da Mai Takwasara?"
Ya ƙara kai kansa kenan.
Sai aka ce, "To Ɗan Bature na Kurkure ya zo, an sa 50,000." Ka san zuwa ya tuɓe. Wallahi na lallaba na ce, "Ɗan Bature, ba kai aka daka kai shekara ba kai damba ba?" Amma aka je suka yi damban kuma.
Tashin hankali.
Aka ba a kisa ba.
Tashin hankali.
So shi harkar dambe wani abu ne na shu'umi wanda Balansi, ni da kai sai mu yi wata ɗaya muna tattaunawa akan abubuwan mamaki da abubuwan ka gansu ma irin zaka ce, to kai ɗan adam ne ma, mai zai kaka kai wannan harkar.
Gaskiya ne. To Isiyaku Magic, a lalle Isiyaku Magic, ka ce shi ɗan Baturen ya ƙara komawa da kansa domin ya shiga harkar damben nan. Ta ai kai ƙoƙari ma da ka je ka ce masa kada ma ya suke shiga. To masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Mu Tattauna Podcast Series, inda muka hira tare da Isiyaku Magic, inda ya bamu labarin yadda gidan dambe yake da kuma irin how dangerous yake, kuma ya bamu amsoshi akan in aka yi naushin nan fa wani ana mutuwa, duk da ya ce ba taɓa mutuwa a gabansa ba, amma an yi ƙanin mutuwa. Isiyaku Magic, muna godiya, tare da fatan nan gaba idan mun gayyace ka za ka zo Ko kuma in ce maka za ka gayyace mu mu je domin mu ɗauko mu 'yan kallo yadda ake yin wannan dambe.
To Balansi, na gode ƙwarai da gaske da kai da duka ma'aikatanka masu ɗaukar hoto da ma duka masu bibiyar wannan tashar.
Masha
Kuma mu a shirye muke, ai muna buƙatar a ce an yaɗa abin gargajiya.
Gaskiya.
Saboda shi damben yanzu yana ɗaya daga cikin abin da ya rage na gargajiya wanda ake alfahari da shi. Kuma za mu zo ma zan baka labari insha Allah yadda wasu inyamurai suka zo suka karɓa harkar, suka gyara ta. A wancan lokacin har 'yan damben ma yara ake biyan su 350,000, manyan ake biyan su 650,000. Za mu zo wannan labarin ma insha Allah.
Mun gode sosai da sosai. Bisalam. Kada ku manta, ku yi following ɗinmu a all social media handles mu na Balance Africa. Muna godiya. Bisalam. Sai wata rana.